Na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Ne ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mana. Ko gawa ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar mana.
A ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara.
Insha Allah.
A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni, ɗa ne ya fi ƙarfi na. In dai ni mai magana bai ji, kuma bai zuwa ma inda nake. Ga da arziki ne ya mai san talaka. Shi ne ɗiya ne rannan ya koro su, ya ce ba su zama gida ne, ɓarayi ne. Sai suka zo, sai ni ce to, kai tahi ga kuɗin mashin ka koma. Da nan sai ya yi maru, sai uwa ta ta kawo shi. Ta ce min za ta ƙara ta, sai ni ce a'a, taho mu tai. Sai muka tai can gida ne. Da muka tai can gida ne, na buɗe gate in shiga, da ta gana tare da uwar yaron gaba, sai ta turo gate. Allah ya sa takalmi na ɗaya tsaya
Ita matar tashi. Oke, su yaran iyayensu ba su gidan ke?
Eh, sai takalmi na tsaya wurin. Masu aiki na ta kallo suna haɗa mi ke haruwa, aka ce uwan Manar ce ta zo. Ta mai da gida ruhi, da ta ruhe gida sai ɗana guda je ɗauko 'yan sanda. Sai ya yi maza ya bugo mata waya, ya ce maza ta hau mashin ta gida. Sai ta tafi ta gida ta kulle gida. Sai muka je muka yi ƙara ta yi nan unguwar Gwatsa. Sai ɗaukar min lauya. Lauya ya zo, ya isko ni zaune. Ya ce, "Mama, mi ya faru?" Ni ce, "Kaji, kaji, kaji." Sai ce to. Dan nan sai alkali ya shiga da mu cikin ɗaki. Sai ya ce mai, "Ka zo belin munafikin Allah?" Sai ce, "A'a." Sai ce to, yanzu a ba mu dai sulhu, mu je gida a sulhunta. Sai ce to, sai muka dawo gida. Yi lauya yayi, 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 ya zo bai zo ba. Har bisa yau. Shekara ta 7 marabata da gida ne.
Shekara 7?
Shekara 7.
Bai je gidanki ba?
Shekara 7. To, shi ne in ran nan ma da ban zo gida ne ba, sai ya ce ma ƙanina wannan da kun ga ya zo jiya. Suka ce, sai ya ce mai, "Kawu Aminu, ya aka yi tsohon nan ta tai gidana?" Sai Eh, sai ce, "Bari zan tambaye ta."
cewa da ke?
Sai ya zo isko ni gida, ce shi, "Wai maka ki gidan mana?" Na ce, "Wallahi ban zo ba. Na rantse da Allah ban zo ba." Ne ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mana. Ko gawa ta.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ji wannan bidiyon da dama mutane za su iya ganin sa a media yana yawo. Kuma Allah ya saka wa ɗaya daga cikin malamai ɗan uwa na da'awa, Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, na ga ya aika sako zuwa ga wannan mata. Allah ya saka masa da alkhairi. To ni ma na ga ya dace ni ma dan tofa albarkacin bakina, saboda irin waɗannan matsalolin suna yawaita cikin al'umma, musamman tsakanin mata da abin da ya shafi iyayen miji. So abin da nake so zan ja hankali, wannan nasiha ba wai ga ita ba ne kaɗai ko ɗanta kaɗai. Kowane ɓangare kana buƙata idan abu ya faru ka ji ta kowane ɓangare. So amma mu ba batun maganan jin kowane ɓangare ba ne, tunda mu ba alƙalai ba ne, magana ce ta kowane ɓangare idan yana da kuskure ya gyara. Wannan darasi ne mai girma. Da dama mutane suna mancewa ko kuma ba su san suna jahiltan haƙoƙin girman haƙƙin iyaye. Idan ka duba duk inda Allah subhanahu wata'ala ya magana cikin Qur'ani, za ka ga bai fiye yin magana kan cewa ku yi wa iyaye biyayya ba, sai dai ya ce ku kyautata musu. Saboda an riga an nuna maka biyayyan wannan, ka sani ko urfi ko ba addini, ka san cewa wanda suka haife ka ya cancanta kai musu biyayya. So akwai matsaloli da yawa wanda zan ce nan iya lura da su wanda suke kawo irin wa'innan problem ɗin. Wasu lokuta ne ana iya samun kuskure da zaluncin daga ita uwar akan ɗan. Wani lokaci kuma akan samu zalunci ɗan akan uwar, ko kuma mata akan mahaifiyar miji. So yana da kyau duk abin da zai je kai ya komo game da abin da ya shafi zamantakewa a yau, mu riƙa duba mai addini ya gindaya mana, mai addini ya shar'anta, mai Allah da manzonsa suka faɗa wajen mu'amalantar tsakanin iyaye, wannan tsakanin matarka da mahaifiyarka. Ko shakka babu, bayan Ubangiji da ya halicce ka, babu wanda yake da haƙƙi a kanka sama da waɗanda suka haife ka. Shi yasa zamu ga wurare da dama Allah ya magana wa wasainal insana bi walidayhi ihsana, wa wasainal insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain, wa wasainal insana bi walidayhi husna. Duk da ga ayoyi ne wanda Allah subhanahu wataala ya gayyato su cikin Qur'ani domin ya nuna mana haƙƙin iyaye. Mun sani ko da yaushe dukkaninmu muna da haƙƙoƙi akan juna. Kana da haƙƙi akan mahaifiyarka, ita ma tana da haƙƙi akan ka. Kuma Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Malamai da dama sun yi saɓani game da malamai sun yi saɓani, amma akwai maganganu masu muhimmanci dangane da abin da ya shafi haƙƙin iyaye kan mata. Ba batun maganan ka wulaƙanta mahaifiyarka saboda matarka ba ma, a'a, batun maganan ma in mahaifiyarka yau za ta zo ta ce ka rabu da matanka, malamai sun tafi da dama akan cewa dole yanzu ka rabu da ita, ko da kuwa matan nan bata maka komai ba. Saboda wannan ya faru da Abdullahi dan Umar, yana da mata. Abdullahi dan Umar kun sani dai dan Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu. Abdullahi sahabi ne, Sayyidina Umar ma sahabi ne. Amma Sayyidina Umar sai ya ji a ransa baya son wannan matar da Abdullahi dan Umar ya aura. Ya ji kwata-kwata baya son ta. Amma idan ka duba hadisin, abu aka wani laifi tsayayye da matar ta wa Sayyidina Umar ba, amma shi Umar ya ji baya son ta. Sai ya ce wa Abdullahi, in dai kana son raina ya fari, ka saki yarinyar nan. Abdullahi ya ce ba zai sake ta ba saboda shi yana son ta. Shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai kai karan wato wannan mata, ya kai karan ɗansa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Abdullahi ya ce babanka ya kawo ƙara waje na cewa ya ce ka saki matarka kaki. Ya ce eh. Sai Annabi ya ce ka saki matarka kai wa babanka biyayya. Kenan kaga idan da mata tana gaba da iyaye a fuskan haƙƙi da yin da biyayya ko kuma rusunawa, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umurci Abdullahi dan Umar ya saki matarsa ba. Kuma idan muka duba a lokacin Annabi bai tambayi wani dalili ba, kawai tunda dai Umar yana buƙatan wannan mata ta rabu da ɗansa, to ta rabu da shi kawai. To wannan ku duba ku gani fa. Idan muka koma cikin jawabai na manyan malamai, kamar Almunawi ya kawo cikin Faidul jawabi cikin Faidul Qadir game da abin da ya shafi idan iyaye sun yi izini ka saki matarka, bayan da suke ke cewa ko shakka babu wannan yin sakin ya zama wajibi a wannan lokaci. Haka Imam Shaukani ya kawo jawabi cikin Nailul Awtar game da abin da ya shafi umarnin iyaye idan suka buƙaci mata, idan suka buƙaci mazansu, idan suka buƙaci ɗansu ya saki matarsa da wasu da dalili ko ba dalili, to wajibi ne wannan ɗan ya yi biyayya. Saka Imam Shaukani ya kawo wannan bayanin a cikin Nailul Awtar. Dole ya je duba Nailul Awtar zai tadda wannan jawabi. Hakanan Ibn Rajab ya kawo jawabi a cikin Jami'ul Ulum, an tambayi shi a inda yake cewa wani mutum ya tambayi Bishir bin Harith a inda yake cewa wani mutum ya zo yana da mahaifiya, sai mahaifiyarsa ta yi umarni da ya saki wato ainihin matarsa. To shine a nan wajen sai ce in ya zamanto akwai wani biyayya da kake mata, duk abin da take maka umarni ba ka sabawa, wannan ne kaɗai kake tunanin ana iya samun matsala, ce ka yi bi umarninta ka saki matar ta kashi ya fi dacewa. Wani ya taɓa kira na da dadewa yana tambaya, yana min magana cewa mahaifinsa ya yi masa umarni ya saki matarsa. To shi bi ya kasa gane meye dalilin da ya sa mahaifin ya ce ya saki matar. Ya tambaye shi ya ki ba shi amsa, ya ce ko ya sake ta. To shine ya tambaya na hukunci, ya sake ta ko kai sake. Na ce kai mata ko saki ɗaya ne, daga baya sai ka zo ka bibiyi mahaifin naka, in akwai yadda za a daidaita ka dawo da ita, sai ka dawo da ita. To a taƙaice abin da yake kawo matsala tsakanin iyaye da matarka da mahaifiyarka, na farko akwai sharrin gulma. Idan mutane suna zuwa suna kai wa mahaifiya gulma game da mata, to ana iya samun wannan matsaloli, a dinga samun tashin tashina. Ɗaya daga cikin matsala akwai gulma, shine mutane suna ɗaukan gulma daga wajen matarka suna kai wa mahaifiyarka. To wannan matsala, wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya sa mana. Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'dha.
Wala tajassasu, Allah ya ce kar ku dinga bin diddigi kuma ku daina yin wato ainihin gulman juna. Daga ciki abu na biyu da yake kawo irin wannan problem din shine na farko shi ɗan a sadda yake tare da mahaifiyarsa yana kyautata masa, sadda ya aure kuma sai ta ga kyautatawan ya ragu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin sababi da yake jawo matsala tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu a sadda suka yi aure. Saboda za ta yi tunanin cewa auren nan da ya shine ya ja masa, ko matar ce yanzu take ƙoƙarin raba ta da ɗanta. Wannan yana daga ɗaya daga ciki. Amma misali da kai aure, ta yi aure, da kai aure sai ka ƙara kyautata saboda kyautatawa, to wannan an tabbatar da cewa wannan mata tana ba da gudunmawa, saboda duk abin da zai faru yanzu a zargi matarka ne. Abu na uku da yake kawo matsala shine mahaifiya ta riƙa sanya idanu kan rayuwar ɗan da matar. Me matar ta saka me, dole wannan za a sami irin wasu, kun gane ai, ko da yana kula da haƙƙinta, to amma mata tana da wata special kulawa na musamman saboda ita ke kusa da shi sosai fiye da mahaifiyarsa. So amma dai abin da ba a so shine kar ka tauye haƙƙin mahaifiyarka saboda matanka. Wannan shine dole ka sauke mata duk wasu haƙƙoƙi. To idan mahaifiya tana sa ido sosai kan abin da mace take mu'amala da shi yau da gobe ko da mijinta, wannan yana iya kawo matsala. Dole iyaye su riƙa cire kai, ɗauke kai game da abin da ya shafi wato ainihin matsala irin wannan. Abu na gaba na huɗu yana ɗaya daga cikin matsalan shine haɗa mahaifiyarka da matarka gida ɗaya. Su ma wannan yana daga cikin matsaloli da yake kawo matsala. Dole za a riƙa samun cece kuce da saɓani. Idan mai yiwuwa ne kai kana da arziki, ya zama inda mahaifiyarka take rayuwa daban, inda kai kake rayuwa daban, to an fi samun zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan yana daga ciki. To amma idan kuka duba kadiyan wannan mutumi, za ku ga mahaifiyar abba waje ɗaya ba ne. Sannan abin mamaki a ce ɗa ya kai shekara wajen 7 tsakaninsa da mahaifiyarsa, ba ƙaramin tashin hankali ba ne wannan. Muna karance da hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake cewa da Abu Hurairah ya zo majalisi ya ce duk wanda ya san yana yanke zumunci, wannan fa ba mata magana mahaifiya ake ba, wannan da ƴan uwa ake magana, duk wanda ya san yana yanke zumunci ya tashi ya bar wajen nan. Sai wani mutum kawai sai ya tashi ya bar wajen, sai ya tafi, yana da wata ƴar uwa da ya daɗe bai sada zumunci da ita ba, ya je ya sada zumunci. Ta ce wani ya na ga ka zo, ka daɗe baka zo ba, amma akwai dalilin da ya kawo ka. Sai ya ce na zauna majalisin Abu Hurairah ne, sahabin manzo Allah ya ce duk wanda ya san yana yanke zumunci ya bar wajen nan. Shine na tashi na bar wajen, na zo na ce bari in zo in gyara abin da nake yi, na in zo in gyara zumuncin da bai yi ba. Ta ce ka tambaye shi me dalilin da yasa ya ce a tashi a bar wajen, duk wanda ya san yana yanke zumunci ya tashi bar wajen. Sai ya ce a'a, ban tambaye shi ba. Ce ta ce ka koma ka tambaye shi me dalili. Sai ya koma sai ya tambaye Abu Hurairah me dalilin da ya saka ka ce duk wanda yake yanke zumunci ya tashi ya bar wannan majalisar naka. Sai ya ce dalili shine duk inda mai yanke zumunci yake rahamar Allah ba ta sauka a wajen. La hawla wala quwwata illa billah. Yau idan mai yanke zumunci zai rasa rahamar Allah, kawai wannan relatives ne, relatives da yake da su, yan uwa ya yanke zumunci da su, ina ga kuma mahaifiya. Wannan dan yana cikin bala'i. Da haka ina so zan wajjaha wannan sako zuwa ga ita mahaifiyar wannan yaro da kuma sauran iyaye baki ɗaya. Na farko, ku riƙa haƙuri da 'ya'yanku, duk abin da 'ya'yanku suka yi ku riƙa musu addu'a. Duk da ba a san, tunda kaga magana shekara 7 ake, kaga an ɗau lokaci ana samun matsala tsakanin shi da mahaifiyarsa. Saboda haka da dama wallahi samari da sauransu suna fifita matayensu akan iyayensu, sannan suna wulaƙanta iyayensu. Matarsu za ta ci ta sha ta ci mai kyau, amma wallahi iyayensu in kaga inda suke rayuwa sai kai mamaki. In kaga faɗi tashin da suke rayuwa, mahaifiyar ta yi ko sai ta yi mata kuma tana ya killace ta a gida, yana taimaka mata, yana mata komai, amma mahaifiyar dan abin da zai bata sai ka sha mamaki. Wannan ba daidai ba ne. Samari, ku gyara halayenku, wallahi rayuwarku ba za ta yi albarka ba sai kun kula da iyayenku yadda ya kamata. Iyaye ku kuma ku riƙa ku daina yi wa 'ya'yanku addu'a, mun wannan nan addu'a. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala anfusikum. Annabi ya ce kar ku ringa ma kanku mummunan addu'a, kar ku wa dukiyanku mummunan addu'a, kar ku wa 'ya'yanku mummunan addu'a, dan ba ku san lokacin da Allah zai karɓi wannan addu'an ba. Daga baya kuma kina so dan ya tsira, kuma abin addu'an nan ta riga ta kama shi, wannan bakin ta kama shi. Wato bakin iyaye gaskiya ne yana kama yaya. Shi kuma wannan dan ya duba duniya, wannan dan ya ji tsoron Allah ya dawo ya zo ya samu wannan mahaifiyar nashi ya neme ta yafiya. Wallahi ana iya canza mata amma ba iya canza uwa. Su kaɗai ne wanda in aka baka dama a kansu shikenan, dama ɗaya ne, once Allah ya baka dama a kansu. Su kaɗai ne ba a canza, sannan su kaɗai ne wanda in ka mallake su baka iya ƙara mallakan wasu in ba su ba. Da haka wannan saƙon ga mahaifiyar ne da kuma wanda kuma duk iyaye da ire-iren masu halayya irin nasa, ku riƙa kula da iyayenku. Wasu da dama suna kakiya da cewa ai ba kuɗin ne sosai, wallahi ko ba shi da yawa ka fata Allah zai sa ma albarka, zai buɗa maka hanyoyin da zaka samu arziki.
Ku daina wulaƙanta iyayenku. Da dama mun samu matsala a arewacin Najeriya, kaso masu yawa na matasa ba sa kula da iyayensu, suna sana'a, amma za ka ga mace ce za ka same ta ta kula da su suna yara su bakwai, amma su bakwai nan gaba ɗaya kowa yanzu yana da sana'a, ya sun kasa ɗaukan share wa mahaifiyarsa hawaye takaicin duniya. Mu ji tsoron Allah game da abin da ya shafi haƙƙin iyayenmu. Abin da muke so mu riƙa ƙoƙarin ganin mun faranta musu rai. Abin da muke ci a bakin mu riƙa ƙoƙarin cewa muna kai musu su ma suna tabawa, don su san cewa sun haihu suna da 'ya'ya masu tarbiyya, masu sanin ya kamata, masu jin kansu. Saboda Allah fa jama'a, kana da arziki Allah ya baka, ko me mahaifiyarka za ta yi, ai dole ka rusuna mata, dole ka rusuna mata. Wannan ya zama wajibi mata ka mata biyayya. Dole duk abin da za ku fahimci juna, wani lokaci za ka iya ba matarka abu ma ka ce ta je ta kai mata saboda kyautata alakar matarka da mahaifiyarka. Ta sai abubuwa, sabulu irin wannan, turuka tafiya, a je ki kai wa mama, da raga ganin cewa ita ke yi. Wannan zai kara mata daɗi da farin ciki cewa ta samu suruka mai kyau. Amma da dama sai ke ki taho gida ki shigo ki aure shi, sai kuma ki zo ki zama makiyan mahaifiyar shi, ita da ta haife shi, kuma ki ce za ki raba shi mahaifiyarsa. Haka wasu da dama suke yi. Wannan kuskure ne mai girma. Nasiha ce zuwa gare ku. Da haka ina kira zuwa ga wannan mahaifiya, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki yafe wa ɗanki, sannan shi kuma ya ji wannan saƙon ya dawo ya nemi yafiyanki. Kuma sa addu'a Allah ya shiryar da shi. Allah ya mana sabati. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.